الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Litinin, 23 ga watan Sha'ban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1445, daidai da 3 ga watan March, shekara ta 2024. A yau da izinin Allah muke fara gabatar da muƙaddima na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a duk shekara a wannan majalisi namu mai albarka. Shekara ta 1445, daidai da 2024 miladiya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ara mana rayuwa da dama da lokaci da lafiya domin mu gabatar da tafsirin Alkur'ani kamar yadda muka saba a duk shekara. Al'adan tafsirinmu, mukan gabatar da tsokaci a matsayin muƙaddima ga tafsirin kowace shekara domin faɗakar da al'ummanmu su fahimci rayuwa, su fahimci addini, sannan su fahimci hikiman halittansu da Allah maɗaukin sarki ya yi. Tsokacinmu na yau mun mai take da a lura da duniya. Domin a lokacin da ka lura da ita wannan gida da muke rayuwa a cikinta da ake kira da duniya, za ka fahimci abubuwa da yawan gaske. Za ka fahimci kanka, addininka, wanda ya yi ka, da halin da kake ciki. Ita dai wannan duniya, ba wani wanda yake musun cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi ne ya yi ta, sannan kuma shi Allah shi ne mamallakinta. Kenan ita duniya tashi ce, mu da muke rayuwa a cikinta aro ya bamu. Sannan ya yi mu a wannan gida na duniya da wasu manufofi nashi, wanda da izinin Allah za mu zo za mu haska ma al'umma waɗannan manufofi, wanda da yawa daga cikin su waɗannan manufofi al'umma sun riga sun san su, sai dai a faɗakar. To na san babu wani wanda yake musu akan cewa duniya ta Allah ce. To ko tun da haka ne, ya kamata mu san wai tattaruwan wasu abubuwa ne suka taru a dunkule da ake kiransu da duniya. Sanin waɗannan abubuwan Da haskakawan da nake so in mana, to zai sa mu lura da duniyan nan. Kun gano wannan da kyau ku? Da haka za mu fa'idantu da wasu abubuwa kuma mu samu tarin ilimi. Daga ciki ilimin da za mu samu shine za mu san kanmu, ina muke, ina muka dosa, sannan ina muka baro. Sannan za mu san mahalicinmu. Sanin waɗannan abubuwa guda biyu zai sa mu komo cikin hayyacinmu. Domin ni a abin da nake fahimta, kamar al'ummanmu sun bar hayyacinsu. To ya kamata a ankarar, a nisar, a fahimtar don al'umma su komo cikin taitayinsu, su fahimci halin da suke ciki da inda suka dosa. Abubuwan da tattaruwansu ne ake ce ma duniya ga su kama haka. Na farko akwai sama da ake ce mata samaniya, wacce ta ƙunshi rana da wata da taurari da hazo da judo da hadari da falakai da duk abin da za ka kira. Tattaruwan waɗannan su ake ce ma sama. Sai kuma ita wannan ƙasa da muke rayuwa a kanta. Na gaba sai abin da yake haske ne, sai kuma duhu, sannan sai iska da kuma ruwa, sannan sai sarari da kuma yanayi na zafi ko sanyi ko damina. A lokaci ɗaya za ka fahimci akwai dazuzzuka, garuruwa, duwatsu, tsaunuka, mutane, aljanu, mala'iku, dabbobi, tsuntsaye, ƙwari, halittun ruwa, halittun ƙarƙashin ƙasa da abinci da kuma nau'ukan 'ya'yan itatuwa. Tattaruwan wannan su ne ake ce ma duniya. Da wasu abubuwan waɗanda ba mu zo da su ba, amma dai mafi aksari waɗannan su ne. To lura da waɗannan halittu, za ka ga idan ka tara su da yanayinsu da Allah Maɗaukin Sarki ya yi su, to sun sha bamban da juna. Yanzu kalli halittan sama, ɗaya take da halittan ƙasa? Sinadarin da Allah Maɗaukin Sarki ya halicci sama da ita, da irin wannan sinadarin ne aka yi ƙasa? Haske da duhu, za ka yi kama su, za ka yi taɓa su, kana iya shinshininsu, kana iya jinsu da kunni, ganinsu kawai kake yi. Sannan iska da ruwa, wannan ruwan da mabambantan abubuwan da ake kiransu da ruwa, sai sarari. Yanzu yanayin da muke ciki na abin da ya shafi zafi da yanayin sanyi iri ɗaya ne? Da yanayin zafi da sanyi sun yi ɗaya da yanayin damina? Dazuka fa daidai yake da garuruwan da muke rayuwa a ciki? In ka kalli tsaunuka da duwatsu, yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su da tsarinsu Da kuma sinadarin halittansu ba iri ɗaya ba ne. Haka idan ka ɗauko mutum, ka ɗauko aljani, ka ɗauko mala'ika, waɗannan Allah maɗaukin sarki ya tsara su su rayu a bisa wani tsari na yanayi da kuma irin sinadarin da Allah maɗaukin sarki ya halicce su da shi. Yanzu kalli mutum yana ci, yana sha. Yanayin abincin ɗan adam ba daidai yake da yanayin abincin aljani wanda annabi ya bayyana mana ba. To su kuma waɗannan halittu na mutane da aljanu ba daidai suke da halittun mala'iku ba. Su Allah maɗaukin sarki ya yi su ba su ci kuma ba su sha. Duk wasu buƙatun rayuwa da mutum da aljan suke da, to su kuma waɗannan ba sa yi, su mala'iku. Kuma kalli dabbobi da mabambantan tsarin da Allah maɗaukin sarki ya gine su a kan shi, da tsuntsaye da ƙwari, ƙwarin nan iri-iri, wasu waɗanda suke tashi da waɗanda ba tashi suke yi ba. Akwai halittun da Allah maɗaukin sarki ya yi su, su a ruwa suke rayuwa. In ka gan sai gansu da hanci da ido da kunni da abubuwa, kuma suna rayuwa a ciki kuma ba su mutu ba. Amma kai da za ka shiga cikin ruwan nan ka samu adadin lokaci mai tsayi ba kawo maka agaji ba, kuma wani abu bai sha makance ka daga ruwan ba, to sai labari ya sha bamban. Akwai kuma wasu halittun da Allah maɗaukin sarki ya yi su, su suna rayuwa ne a can ƙarƙashin ƙasa. Kana cikin digin, kana haƙi, kawai sai ka tarar da wata halitta ta Allah a can ƙasa, ka rasa ta ina ta shigo. Ga kuma nau'ukan abinci, shinkafa ne, alkama ne, dawa ne ko gero, masara ne, acca ne da dai sauransu. Sannan kalli tsarin yanayin nau'ukan kayan marmari irin waɗannan 'ya'yan itatuwan, mangwaro, gwaiba, aful da sauransu. Za ka kalle su a zahiri a ganin ido, amma sai ka ji wannan zaƙin shi ya sha bamban da zaƙin wancan. Yanzu zaƙin ayaba daidai yake da zaƙin abarba, garɗin gyaɗa daidai yake da garɗin gujiya, daɗin da dankali yake da shi daidai yake da daɗin da doya yake da shi ko rogo ko dankalin turawa. Idan ka tsaya ka kalli waɗannan halittu gaba ɗaya, ka lura da kyau, za ka nutsu. Mu ɗauko abu guda uku da ni nake son in ɗauko ku in aje ku a wani waje don mu sa lura mu duka, don mu kalli sinadarin halittan. Na ɗaya, na biyu tsarin halittan, na uku cimakan halittan. Idan muka ɗauki na uku shine cimakan halitta. Ma'anan cimaka shine abinci da Allah maɗaukin sarki ya halicci waɗannan halittu da ya yi su a duniyan nan suke ci, za ga ba iri ɗaya ba ne. Wasu za ka same su ƙasa suke ci su rayu. Daga ciki akwai tana. Domin ita tana wannan da masunta suke sawa a jikin fatsansu su je su, ai ita wannan tanan abincinta ƙasa ne. Haka idan ka ɗauko kurkudu, Shi kurkudu wani halitta ne wanda yake rayuwa a cikin me? A cikin ƙasa yake kama ƙwari ya ci da dai sauransu. Wasu kuma Allah maɗaukin sarki sai ya tsara yanayin rayuwanci makansu nama ne. Duk yadda ka aje makura ko zaki ko damisa ko kare, ka tara musu ciyawa ko itatuwa ko 'ya'yan marmari, ba za su ci ba, ba ci makansu ba ne. Allah maɗaukin sarki ba haka ya tsara sarayi ba. Da za ka gatanta matana ka saman mata da nama domin tsaban gata da ƙauna, ba za ta ci ba. Sau da Allah Maɗaukakin sarki da ya yi ta, shi ba haka ya tsara ta rayu ba. Amma ɗauki wannan naman ka ba magi ko ka ba kare ko ka ba zaki, ka ga abin da zai faru. Wasu daga cikin waɗannan halittun Allah abincinsu shine itatuwa, kamar giwa, ita ice take ci da ganyaye. Wasu kuma daga cikin halittun a lokaci ɗaya abincin da suke ci shine ne ice amma busasshe, kaman sari. Dan an tambaye ka menene abincin sari, ice yake ci, ya ta tuƙa, yana ci yana tuƙa. Shi kuma haka Allah maɗaukin sarki ya yi shi. Wasu daga cikin waɗannan halittu na Allah maɗaukin sarki da ya yi su, su kuma sai tsara masu abin da za su ci shine ƙaya. Ya sa baki ya dumbuzo ƙaya da harshen shi yana ƙara malkaɗowa, yayin da ka san kana cin wainan ƙwai kana tanɗa baki, to haka raƙumi yake cin ƙaya yake tanɗa baki yana jin daɗi. Shi kuma haka Allah ya tsara mashi. Wasu kuma daga cikin waɗannan halittu na Allah sai ya tsara masu jini suke sha, shi ne abincinsu, kaman kaska, kuɗin cizo, ƙwarƙwata, sauro. Waɗannan su kuma haka Allah maɗaukin sarki ya tsara musu. Duk yanda ka yi ka ce su ci wani abu wanda ba wannan ba, doka ta san maɓata makanka lokaci. Wanda ya yi su ba haka ya tsara su ba. Kamar ka ce kana son gara ya ci wani abu, ko kana son sare ya rayu da wani abu ba abin da Allah maɗaukin sarki ya tsara mashi ba. Wasu kuma halittun sai Allah maɗaukin sarki yi su ci makansu shine ciyawa. In ka ajiye masu nama ba za su ci ba. Duk yadda kake son akuyanka ko tunkiyanka, raƙuminka ko saniyarka, dokinka ko jakinka, haka alfadari, da za ka ajiye masu nama ba za su ci ba, ba ci makansu ba ne. Duk gatan da kai masu, sun kana son ka gatanta masu, kawo masu harawa, zo masu da ciyawa, kawo masu dussa. Wannan su kuma haka Allah maɗaukin sarki ya tsara masu. Wasu kuma daga cikin halittun Allah Maɗaukakin sarki da ya yi su abincinsu shine ƙazanta. Abin da kake ƙyanƙyani, zuciyanka take tashi har ka riƙa hararwa in ga gani, kuma su shi wannan ne abincinsu. Kamar tsutsa, kamar kyankyaso da danginsu. Wasu tsutsotsin ma ba sa bayyana sai dabba ta riɓe kawai sai gansu daga ina. Kuma wannan ƙazantan, wannan jikin mushen shi za su yi ta ce su rayu a haka. Ba ka da yadda ka iya ka canza su. Wasu kuma daga cikin halittun Allahn sai ya yi su hatsi suke ci. Wannan hatsin shi ne abin da za su ci su rayu, kamar mutane, Kamar tsuntsaye da wasu daga cikin dabbobi. Wasu halittun na Allah maɗaukin sarki da ya yi su kuma su ne tattaruwan suka zama duniya. In sun taya cin abinci haɗiya suke yi, kamar maciji. In ya samu abincin shi sai haɗi. Kai yanzu ka gwada in ka samu abinci kai ta haɗiwa, kai ta haɗiya, za ka ji daɗi? Shi kuma wannan shi ne yake jin daɗi. Akwai Komodo dragon, shi ma daga cikin wasu halittu ne masu haɗari. Shi ma me yake yi? Haɗiya yake, baya tauna. Haka Allah maɗaukin sarki ya tsara su rayu. Kuma Allah sai ya tsara ma waɗannan halittu nashi hanyoyin da za su bi duk su rayu. Kaga dabbobi masu farautan nama, sai Allah ya halicci dabbobi marasa ƙarfi masu yawa, maciya ciyawa, don waɗancan su rayu. Mai cin ƙasa aka yi ta da yalwa don ya ci ya rayu. Wanda yake cin hatsi, wanda yake cin ƙaya, wanda yake cin itatuwa, wanda yake cin busasshen ice, wanda yake cin kaza, sai Allah ya mai kowanne da zai ci ya rayu hankalin shi kwanci. To kun san dalilin da ya sa na ɗauke ku muka tafi yawo? To so nake mu dawo. Kun ga waɗannan halittu na Allah maɗaukin sarki da ya yi su, to yana sane da su, kuma shi kaɗai yake kulawa da kayan shi, bai ba kowa ba. Da Allah ya halicci man fetur, ai a ƙasa ake haƙo shi, kamar yadda ake haƙo ruwa a ƙasa. Ruwa sai Allah maɗaukin sarki ya sakan ma al'umma. Man fetur, gas, wa ne da wa ne, sai aka ba gwamnati. Iska Allah sai ya sake ta, bai ba kowa ba. Duk wanda zai maka hidima da iska na Allah ya sa hannun shi a ciki sai ka biya. Kamar mashin ɗinka ko wani abu naka ya sace ya buga maka, iskan fata Allah ce, amma sai ka biya shi da ya sa hannu. Amma iskan da kai kake shaƙa nawa ka biya shi? To jama'a, ana ta kuka a ƙasan nan, ana cikin matsala. Gaskiya ne, duk wanda ya ce ba a cikin matsala bai yi makan shi adalci ba, bai faɗi gaskiya ba, ana ciki. Amma kun ga ita wannan matsalar, wanda ya yi mu ya san da ita, ya san da mu. Mu koma zuwa gare shi mu faɗa mashi damuwanmu, zai yaye mana wannan kuncin. A cikin ɓangarorin muƙaddimat da za mu yi tafsirinmu na bana, za mu tattauna. Jama'a, ba wanda zai iya fidda kai daga cikin matsalan da kake ciki sai Allah kaɗai. Gwamnati, wasu 'yan kasuwa, wasu kaza, wasu kaza, ba za su iya ba. Damuwanmu shine kayan masarufi ya yi me? Ya yi tsada, gaskiya ne ya yi. Amma ita masaran waye ta? Akwai kamfanin da ya ƙera masara? Dawa fa, shinkafa fa, alkama fa, duk waɗannan abubuwan Allah ne ya yi su. Akwai wani abu ne da ya faru ya sa haka ya faru. Faruwan wani abu shi ya farar da wannan matsalan da al'umma suke ciki a yau. Idan mun fahimci wannan ko, to mu koma ga wanda ya waɗancan halittun. In dai Allah yana da yanayi da tsari da ƙarfi da ikon da zai yi sama, ku kalle ta, ku kalli rana, ku kalli wata, ku kalli tauraro, ku kalli komi ya yi su. Ƙasa ku kalli faɗinta da girmanta da duwatsunta da ƙoramunta da komi.
Ya yi su. Sai abin da za ka ci ne zama maka matsala. Allah madaukin sarkin ne shi ne yi mana gani, yi mana ji, yi mana harshe, yi mana fahimta, yi mana duk waɗannan abubuwan da muke cin moriyansu a jikunanmu, ba mu biyan shi komi. Akwai wani abu ne da ya ce mu yi, wasu mu suka ƙi. Akwai wani abu ne da ya ce mu bari, wasunmu suka ƙi bari. Duk shi ya haifar da waɗannan matsalolin. Ku kalli yadda maciji yake, yana da haƙori amma na kariyan kai, bai iya tauna da shi, sai Allah ya ba shi ƙarfi da dafin da zai iya farautan dabba, ya zuba mata dafin ta mutu, shi kuma ya ci dabban da dafin, kuma shi bai mutu ba. Allah ma ya taimaki mugu irin wannan, sai kai da kake sallah kana salati ka koma mashi bai taimake ka ba. Jama'a kuna fahimtar wannan? Ku kalli dabbobi masu haɗari a rayuwarmu, Allah ya ba su dama, kuɗin cizo, sauro, duk Allah ya ba su yadda za su ci abinci su rayu, wai sai mu. Hadisi annabi ya ce da za ku dogara ga Allah matukan dogaro gare shi, da Allah ya azarta ku kamar yadda yake azarta tsuntsu. Tsuntsu yana wayan gari da yunwa, tsuntsu bai da sto, bai cin kasuwa, bai zuwa bara, amma ba zai taɓa zuwa yamma ta yi da yunwa ba, sai ya ƙoshi kuma har ya yi guziri ya kawo gida. Da za mu dogara ga Allah yadda Allah yake so ku, da ya mana irin wannan tagomashin. Mun gano wannan da kyau ku? Jama'ar annabi, akwai wasu hanyoyi na shiga matsala wanda su muke so a cikin muƙaddimat na tafsirin nan namu mu tattauna. Akwai hanya kaza, hanya kaza, hanya kaza, hanya kaza da in an bi ta to tabbas za a shiga matsala. Matsala muguwan da ma tafi wannan. Sannan akwai matakai da in an bi su za a fice daga cikin ita wannan matsala ɗin, da wacce ma tafi wannan. Ba matsalar mu dala ne ta yi tsada ba, ba matsalar mu an kulla boda ba ne, ba matsalar mu kayan masarufi sun tsada ba, ba matsalar mu kaza ba, ko ba su ba ne? Duk jama'a ba su ne ba. Akwai wasu matsaloli ne in ma an yi ƙoƙarin shawo kan wancan sai ga can ya ɓarke. To akwai matakan da sai an bi su sannan za a iya ficewa daga cikin wannan matsala ɗin. In ba bi su ba, duk yadda kake dabaran wai a fitar, akwai wasu tsare-tsare da wasu mutane za su yi, an gayyato wasu ƙwararru, an gayyato wasu kaza, duk kuna ɓata ma kanku lokaci kuma kuna yaudaran kanku. Kuma waɗannan ababe guda biyu, hanyoyin shiga cikin matsala da hanyoyin da za a fice daga cikin matsalan, ba wanda ya san su in ba malamai ba. Waɗannan malaman addinin, waɗannan masu da'awa, masu wa'azi, limaman nan da ke huɗu ba, su kaɗai suka san hanyar da in mutane sun shiga cikin matsala, kuma in aka bi su aka yi musu biyayya suka faɗa aka bi, to kuma za a fita. Domin su ne kaɗai suka san Allah, su suka san abin da yake so, su ne suka san abin da baya so. In aka yi mai wanda yake so ga abin da zai yi, in aka yi mai wanda baya so shi kuma ga abin da zai yi. Duk wasu surutu da wasu kalakale da za a kalama wani kaza, a kalama wani kaza, a kalama wani kaza, jama'a mu komo cin hayyacinmu. Bari mana misali, tare da cewa misalin na can gaba, to bari mu aro shi mu zo da shi nan don mu fahimta. Kukan da muke ciki, mu ɗauko Al'amarin da ya shafi ƙasa baki ɗaya kuka ne na yunwa. Ga kayan abincin ya yi tsada. Ba tsadan ne matsalanmu ba, rashin abin siye. In zai zama kowane gwangwani ɗaya na shinkafa miliyan 1 ce, inda Allah maɗaukin sarki zai azarta ka da abin siye, kukanka da damuwanka zai ƙaranci. To matsalan, ko da an ce yanzu tiyin shinkafa ta koma 200 ne, wani bai da 200 da zai siya. To ta ya Allah maɗaukin sarki zai baka abin siye sannan kuma ya sauwaƙa maka? Shi ne malamai za su faɗa. In ka dawo yankin arewa, abin da ke damu bayan yunwa sai matsalan tsaro. Kowa yana cikin tsoro. Akwai hanyar da ake bi a shiga sai Allah ya jarabci mutane da wannan. Akwai hanyoyi da yawa da duk sai an bi su sannan za a fita. Malamai ne za su gaya muku. Yanzu mu ɗauko sura ɗaya, Li'ilafi, wannan ta ƙureshi. Ƙur'ani ya ce falyabudu rabba hazal bait, ku bauta ma ubangijin wannan ɗakin, alladhi at'amahu, me wanda shi ya ciyar da ku da kuna mayin wata, kuma ya amintar da ku daga tsoro. Jama'a, duk mutumin da yake so ya aminta daga waɗannan ababe guda biyu, sai ya aiki da li'ilafi a kan shi da kuma mutanen gidan shi da duk wanda zai iya faɗa masa su ji. Yayin tsakani da Allah, adadin ko nawa ne a gidanku balagai wanda sallolin nan guda biyar na yini kuke tsare su? Yaran da suka kai shekara bakwai bakwai da annabi ya ce a umarce su da yin sallah, kuna ma 'yan gidanku wannan umarnin su yi? In sun kai shekara 10 ba su yi ba, annabi ya ce su ansa hukunci, kuna hukunta su? Matanka da ke cikin gida wanda kai ka san mata da sakaci wajen ibada, a matsayinka na mai gida da ya ce ko an fusa kuma wa ahalikum nara, ka tsayi wajen tarsasa su da ɗora su akan biyayyen Allah, akan yin sallah akan lokaci, kula da nafilfili na bayan salloli da kafin su. A gidanka dukkanin iyalanka ne balagai da waɗanda suka kai waɗannan adadi na shekarun umarni da yin sallah suke yin sallan wutiri? A gidanka ana yin rakatul fijiri, ana rakawa da sallan walha, kuna yin salatu tasbihi? Idan kun fahimci wannan ayan ta li'ilafi, tabbas duk gidan da ake wasa da sallah, wallahi ci maka sai masu wahala. Ko ga ci makan ba za su iya siye ba, ko ga abin siyan kuma babu shi. So da ya ce fali abudu rabba hadhal bait, su suna yi. To sai ya zama gidanmu ana yi, gidanku ana yi, gidan su wane da wane da wane da wane da wane ana yi, unguwa gaba ɗaya gari ya rikice gaba ɗaya ana wasa da sallah. Za ku yi mamaki idan Allah maɗaukin sarki ya darkaki mutane da wannan musibar. Wanda fa ƙur'ani ya ce ya ɗauki kuɗin shi da ya wahala ya samu, ya ɗiba ya baka talaka a matsayin zakka, ya baka sadaka, ya baka kyauta, hanyoyi da yawa, filmali haƙƙun siwa zaka, ga sunan duk ƙur'ani da hadisi da maganganun malamai an kwaɗaitar. Shi ne fa yake bin kasuwanka ya siye kayan amfaninka, ya je ya ɓoye sai ya tsawwala ya zo ya ƙuntata maka. Shi da Allah ya rufa ma asiri ya ce tausaya maka, Da shi ake haɗa baki a saka ka cikin matsala. Kun san dalili? Wallahi tukuki ne na zunubi, tukuki ne na zunubi. Kuna yin sakaci da bauta ma Allah ku, to yunwa zai zo, sannan tsoro zai biyo baya. Yanzu mutum nawa ne suke zuwa suke koyan Alkur'ani, karanta shi da jin tafsirin shi, kira zuwa gare shi, karantar da shi da kuma tafsirin shi? Suwaye? Shi kai sauraron Alkur'ani ibada ne, karanta shi ibada ne, karantar da shi ibada ne. Mutane suna yi. Akwai mutumin da 'yan ka tambaye sai ya ce yaushe rabon shi da karatun Alkur'ani in ba a cikin sallah ba, wallahi shi ya mamanta. Wannan musiba ne da ke haifar da matsaloli da yawan gaske. Malamai ne za su faɗa muku hanyar da za a bi a fita. Jama'a, duk wanda aka ba mukami ba zai iya fitar da ku ba. Matsalan ba mai mukami kuka yi malaifi ba, mahallicin mai mukami ne aka yi malaifi, ba gwamnati aka yi mai laifi ba. Saboda haka ba ta da tsarin da za ta zo da shi, sai dai za ta iya zama sababi. Masu arziki za su iya zama sababi, 'yan fasa ƙori za su iya zama sababi, amma matsalan ubangijin waɗannan ne aka yi laifi. Sai aka samu matsala. Yanzu masu binciken kimiyya sun binciko, sun binciko, sun ce akwai inda za a makara wajen saukan damina, akwai kuma ɓangaren da damina za ta ɗauke da wuri. To dama wa ke saukar da ruwan da za a yi noman? Ruwan na wani ne? In bai ruwan ba za ka iya yi? In yi ruwan ka yi shuka ya hana ƙasan da tsiran da irin su tsoro, za ka yi tsoro da shi? In dai ya basu suka tsoro ya hana abin da ka noma ɗin ya ƙunsa goyo, ya fitar da 'ya'yan da za ka iya amfana, za ka iya sa shi ya yi? Ya kamata ku sani Allah aka yi ma laifi jama'a. Kuma duk laifin da aka yi mashi har yau bai fasa yi muku haske da duhu ba, bai fasa haska ku da rana da kuma haska ku da wata da tauraro in dare ya yi ba, bai fasa samun muku da ruwan da za ku sha ba ko kuma iskan da za ku shaƙa, wanda waɗannan tattaruwansu in sun samu ɗan adam zai iya rayuwa. In ya samu abinci kaɗan ya haɗa da su, rayuwan za ta tafi, amma zai rayu a wahalce. To ya za a bi rayuwa ya sauƙi? Shine mu saurari malamai, su ne za su gaya mana. To su kuma akwai gaba cikin muƙaddima da za mu kira zuwa ga malamai su sani wannan aikin da Allah maɗaukin sarki ya ɗora musu nashi ne ba nasu ba ne. Yanzu an shiga wani hali, wani yanayi ne na neman tallafi daga wurin Allah. Abin da muke so shine mu cire tunaninku daga neman tallafin kowa, mu koma wa neman tallafin Allah kaɗai. Yanzu gwamnatin tarayya cewa ta za ta tallafa ma ma'aikata da naira 35,000 a wata. Sauran waɗanda ba ma'aikatan gwamnatin tarayya ba, to su kuma nawa za ta tallafa masa da shi? Ko su bayan ƙasa ba ne? To sai muka ce da su waɗannan ma'aikatan gwamnatin tarayya da in an ba su 35,000 ba zai iya sai masu buhun shinkafa a wata ba, da mu da ba mu da kasan ko kwabo da gwamnati za ta tallafa mana da shi, mu haƙura mu nemo tallafi a wurin Allah, wanda abin nan da ya tsada shi fai halice shi, shi halice mu. Mu haƙura cin da mun jaraba waɗannan sun yi felin, why ba za mu jaraba Allah ba? A Kur'ani jama'a, gashi za mu shiga watan Alkur'ani, watan falala, watan rahama, watan Ramadan.
Mu tattaru mu tuba mu koma ma Allah. Duk wannan abin da muke ganin ya yi wahala, ya yi tsada, akwai matsala, akwai waye, ka gaya mashi ka gani. Mun gano wannan? To burkuci. Kun ga hikiman da ta sa aka tsara malamai su riƙa yin tafsirin Alkur'ani mai girma da karantar da hadisan manzon Allah da yi ma al'umma bayanai dangane da abin da ya shafi tarihin waɗanda suka gabata da waɗanda za su zo nan gaba, shi domin mu ɗauki izina. Yanzu matsalan da muke ciki a Najeriya da wasu ƙasashe na Afirka da ma duniya, to idan malamanmu suka tsaya suka yi abin da ya kamata a wannan wata na Ramadana wajen tafsiri, to za a haska kama al'umma hanyar da gaba ɗaya ma an gama fita. Kakkace za a fita, an ma gama fita cikin matsalar. Amma sai ya zama malamai sun wakilci Allah ne kaɗai wajen bayanin maganganu da muradan Allah a cikin tafsirin da za su yi, ba nasu ko na iyayen gidansu ba. In suka wakilci kansu, suka riƙa bayyana damuwansu da ƙoƙarin goyon bayan manufofinsu da ɗaukan matakan da zai faranta musu, to sai Allah ya cire hannun shi sai ya faɗa da su, sannan kuma ya faɗa da saura. Tunda kun san su malamai su special ne. In dai kai ba malami ba ne, ko me Allah ya baka, Allah kai ba special ba ne, malamai ne special. Ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi al'ulama. Kadai cikin bayan Allah masu tsoron shi malamai ne. Shahidallahu annahu la ilaha illahu wal mala'ikatu, sai ce wa ulul ilmi qa'iman bil qisti. Su malamai Allah ya masa darajoji, walladina utul ilma darajat. Ba ka iya cimma malami ko ya yake, shi Allah ya mai baiwa ne, Allah yana son shi, saboda shi malami ma'aikacin fadan Allah ne. Duk abin da yake Allah ne zai biya shi, in bai sa riya ko sum'a ko wasu buƙatun rayuwa ɗoriya da na Allah ba. To a hikiman tafsirin Alƙur'ani mai girma da karantar da al'umma hadisai da tarihi, to a nan ne malamai za su fitar ma al'umma hanyar da za su fice daga cikin matsala, don dai matsala an riga an shige ta, an riga an shiga. Shi yasa in kun kalli waɗannan abubuwan da na koro muku a baya, to sai Allah maɗaukin sarki ya saka mu a cikin wasu yanayi guda biyu zuwa uku. Jama'a, gashi yanzu mun shigo yanayin zafi, zafin da yake game gari, sannan ga zafin aljuhu, zafi nawa? Sannan gashi za mu shiga watan Ramadana, ba ci ba sha har yamma. To waɗannan yanayi guda uku na tsanani, duk mutumin da ya gyara alaƙan shi da Allah, muddin ya roƙi Allah da ikhlasi, duk bala'i da musiba da damuwa da yunwa da rashi da ya tsinci kanshi a ciki, wallahi sai Allah ya fitar da shi. A lokaci ɗaya ka riƙe bautan Allah, sallah ba ta wuce ka, ka bar ƙarya, gulma, annamimanci, fasikanci, saba ma iyaye, abubuwa iri-iri na banza da shari'a ta hana, ka ba su, kuma ka kama bin Allah sau da ƙafa. Duk tafsirin Alkur'ani da kai ake yi, duk wani al'amur bil ma'arufi da annahi anil munkari, kana koyan yadda za ka yi, kuma kana yin gwargwadon daman da Allah ya baka. To bayan zafi wani yanayi ne Allah maɗaukin sarki yake sauko wa mutane? Ba damina ba? To ga wahala, ga addu'a, ga Ramadana, ga tafsiri, ga malamai sun yi bayanin mafita, kawai sai ruwan sama ya sauko. Shi kuma ruwan sama yana sauka ne da arziki.
Shi yasa malaman kimiyyar musulunci suka ce duk shekara in aka yi ruwan sama aka ƙare, to a binciki kan duwatsu da tsaunuka da gulabe da sauransu, akwai arziki na musamman da yake sauka tare da ruwan sama. Man fetur ne, zinare ne, lithium ne, copper ne, iron ne, zinc ne, ko menene. Don wannan arzikin yana sauka tare da ruwan sama ne. Amma shi kuma ƙa'idan shi in ya sauka don al'umma samu sassaucin rayuwa, ba za su ci moriyar ruwan saman da duk abin da yake saukowa tare na arziki ba, sai sun koma ga Allah. Za mu zo akwai gaban da za mu faɗi yadda za a koma ga Allah. Jama'a mun fahimci wannan? To, idan al'amura suka taso ma al'umma a wannan harka da yanayi na rayuwar duniya, za ka ji ana cewa nemo masana. Haka ne? Ana maganin kiwon lafiya sai a ce a ji a nemo ƙwararru masana dangane da abin da ya shafi kiwon lafiya. Haka harkar noma, haka kimiyya, haka tsaro, haka tattali da kuma sauransu. Yanzu a ƙasar nan da sauran ƙasashen duniya waɗannan masana ba sa nan ne? Sun iya fitar da mu daga cikin hali na damuwa da kunci da muke ciki? Sun iya? Ko mai kuɗi ne bai jin daɗin da yana siyan buhun shinkafa 9,000, 13,000, 15,000, 20,000, yanzu yana siyan shi kusan 80,000. Zai ji daɗi? Ba zai ji ba. Balantana kai da baka da hali. Cin abinci sau uku yana ƙoƙarin an kama hanya an gangara da zai gagare ka. Yanzu duk waɗannan masana sun yi felin. Kuma a halin da muke ciki a yanzu ya tabbata waɗannan masana sun gaza, ko ba su gaza ba? Ina mafita? Shine fafirru ilallah. Jama'a mu koma zuwa ga Allah. An ce mulkin soja ba zai yi ba, an ce demokaradiyya gashi ta gaza, an ce kaza ta gaza. Yanzu maganan ku ce wai masu shugabanci su saman muku da mafita, kuna ɓata ma kanku lokaci ne. Wallahi ba a hannunsu yake ba, yana hannun Allah ne. In Allah ya sauwaƙa musu, ba su ma san sanda za su yi abin da zai zo muku da sauƙi ba. Idan Allah maɗaukin sarki bai nufin ya sauwaƙa muku ba, sai su yi ƙoƙarin zuwa da abin da su a lissafinsu za ku samu sassauci ne, sai kuma ya zama ƙunci gare ku. Kamar lokacin da a baya ake ce mana ai tallafin man fetur da ake bayarwa wasu 'yan tsiraru ne suke amfanuwa da shi, duk muka yadda haka ne. Ana cirewa sai na gane la, ashe har ni ma ina cin tallafin man fetur, ashe ina cin waɗancan tsirarun. Kun gane wannan da kyau ko? Domin sanadiyan cire tallafi ga albarkatun man fetur shine sare sarin shiga duk cikin waɗannan matsalolin ai. Shine Genesis. Ashe kowa na cin tallafi ashe a Najeriya. Haka ne? To in gaje ka samu mahukunta su kuma sun dage cirewan na da alfanu. To mu koma zuwa ga Allah, mu gaya mai damuwanmu da bukatunmu, su su riƙe tallafinsu, mu mu nemo tallafi a wurin Allah. Me laifin wannan? Me da wahala a cikin wannan? Abin da ake so kawai kai ko ka gyara kanka, ka zama na Allah. Amma in ya zama akwai maɓannata a cikinmu, ba mu riƙe hannunsu ba, ɓanna ta ci gaba da tafiya, to ina sanar da ku matsalan da za a shiga a gaba, wallahi wannan sai ko Allah ya kiyaye. Wallahi. Domin halin da ake ciki ba yaro ba, ba babba ba, ba mai ciki ba, ba na goye ba, ba tsoho ba, ba mara lafiya ba, ba mai arziki ba, ba talaka ba, Kowa wannan al'amarin ya dame shi. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Yanzu akwai abubuwan da ba ma ta su ake yi ba. Mafi girman abin da ke damun mutane a yau shine abin da za su ci. To kun gani inda na kwantar da hankali na samu natsuwa, na san cewa babu matsala, tun da Allah ya yi waɗancan halittun mabambanta, kuma kowanne Allah maɗaukin sarki ya tsara mai yadda zai rayu ba tare da matsala ba ko? To wallahi arzikin mai na hannun shi ne, bi hannun kowa. A da da Allah maɗaukin sarki ya sauko mana arzikin, muna shiri ne da shi. Yanzu kuma da ya riƙe abin shi, to an ɓata ne. To a koma a gyara. Domin inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Shi yasa kullum abin da nake gaya ma talaka, kar ka yadda ka sha bugu biyu a banza. Baka ba Allah ba, kuma talauci ya buga ka a duniya. Kaga bugu biyu za ka sha, ka yi biyu biyu kenan. To gara ka ba Allah, in sauƙin na duniya ya samu ya haɗu da na lahira, to riba biyu. Idan kuma ka ba Allah sai sauƙin duniya ya jinkiri, sai ka koma ga Allah, to wannan riban ƙafa ne. Amma kai a duniyan nan ba a yi da kai, sannan kuma ka tafi lahira ba ku shirya da Allah ba, to ka yi rayuwan banza. Duk wani tunani da wani yake da shi wai ai a sama gwamnati prejo, kana ɓata ma kanka lokaci ne. Gwamnatin ne ba za ta iya ba, don harkan ba a hannunta yake ba, yana hannun waye? Allah ka ji kan malam ƙalar rawi. A zamanin Shagari aka ce tattalin arziki ya karye, shugabannin gwamnatin wancan lokaci suka ce muna aiki domin farfado da shi. Ya ce ka ji ƙarya, Allah ne ya karya shi, to kuma shi za a roƙa ya farfado da shi. Tunanin wai wani zai iya farfado da abin da Allah maɗaukin sarki ya kayar, wala yana ɓata maka shi lokaci ne, ba zai iya ba. Yau mutane kowa na tuno ai lokacin mulkin wane kaza, lokacin mulkin wane kaza, kowa tuna bara. In dai ka tuno bara baka ji daɗin bana ba. To wallahi jama'a, ɓannan da ake a wancan lokaci bai kai ɓannan wannan lokaci ba. Jama'a, zamanin mulkin su Malam Umaru Musa 'Yar'aduwa, bari muku misali guda biyu kaɗai ya isa. Akwai bala'in social media ɗin nan? Akwai wannan batsala na 'yan Facebook da 'yan TikTok da wasu kafafen sada zumunta, ko in ce ɓata zumunta na zamani. Bala'in da ke cikin wannan da yake tukukin talauci da musiba da bala'i da tunzura Allah kaɗai da ke cikin waɗannan platforms ɗin da aka ƙirƙiro, akwai su a wancan zamanin. Musiban kaɗai ya isa saka al'umma cikin bala'i. Yadda ake promoting zina, maɗugo, luwaɗi, damfara, sata, kisa, wane, ga su nan ba iyaka cikin wannan abubuwan. Ana yi ko ba yi? A waɗancan zamanin da al'amura suke sauƙi da sassauci, akwai waɗannan abubuwan? Ana cewa wai an ci gaba, ci gaban mai haƙin rijiya ne jama'a. Sai mun koma baya da aka ɗauke mu ƙauyawa, gidadawa, ba mu waye ba. Wallahi tallahi, in dai mun rayu ne da wancan shegantakan na 'yan social media, Allah ya tafi shi da mu muna shiga cikin matsala. Wallahi gara mu koma ƙauyawanmu, Allah mu samu sauƙi, mu ci abinci cikin hankali kwance, mu bauta ma Allah hankali kwance. Haka ne? Me amfanin wayewan da ba amfani a cikin shi? Me amfanin waɗannan abubuwan? Ku kalli yadda yara ƙanana, 'yan mata da samari duk suka fi tsari suka lalace. Bayan annabi ya gaya mana alamun tashin kiyama, duk waɗannan abubuwan akwai sa ciki. Wannan shine shawarar da nake bada a wannan muƙaddima tamu ta farko. Mu lura da duniya. In muka lura da kyau, duk wani abu na ni'ima in aka bijire ma Allah ko za ta rasa shi.
Dai na tambayi mutane, akwai wasu ƙwari da da an san su, yanzu akwai su? Akwai wasu tsuntsaye da an san su cikin al'umma, da akwai su, yanzu akwai su? Akwai wasu dabbobi da da an san su, yanzu akwai? Da in mai gida ya shiga cikin talauci da kunci, ɗan daji zai ɗan garzaya kaɗan zai samo damo, ya ɗan samo zomo, ya ɗan samo kaza, ya ɗan je zo da ɗan kanya waye a ɗan ci a gida hankali kwance. Yanzu akwai? Noman ba ka iya yi, in ka je kai noman kuma sai da haraji za ka kwasa. Za mu tattauna matakai masu yawan gaske da izinin Allah akan wannan. In Allah ya kai mu an jima da asuba, za mu gabatar da muƙaddima ta biyu mai taken man yuridu tahassinul ma'isha li nafsihi wa abna'ihi. Duk mutumin da yake son rayuwan shi ya kyautatu, ya gyaru, shi da 'ya'yan shi da matan shi da iyayen shi da maƙotan shi da 'yan uwan shi, to ga hanyoyin da zai bi. Cin da an ci dama malamai ne za su faɗi hanyoyin ko, to da izinin Allah za mu zo za mu ji su. Annan muke cewa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.